Wani aiki da ne ana ce mai tarko da abale ne. To za ka ga aikin ana harbi, ana ɗaukar mutum a doke shi jini ya fito, a ɗauke shi a buga shi a ƙasa da komai. To irin wannan kamar faɗace-faɗacen mun yi shi gaske, dukan mutum ɗin ake ya hantsulo ya faɗo ya dara ɗin, amma harbin ba gaske ba ne. Kamar yanzu misali abin ya motsa na yi ta a cikin sauƙi saboda na je garin a Jos na yi, sai aka fara ruwa, ana ruwa ka ruwan kamar ba zai ɗauke ba, muka ce kai mu shiga mu fara da kayinta da kuma Allah ya ba mu nasara bai fa irin cikin minti 40 50 ɗin nan muka gama ba. Amma akwai wata waƙa in na rasa ki sai da ne kwana 4 ina yi. To kaga irin wannan kaga ba za ka haɗa ba, kuma duk waƙa ce. Musbahu Suleiman MSK, Only Play MSK, sannan shugaban Asarara. To ni an haife ni a Gyaɗi-Gyaɗi, sannan na yi primary school ɗina a Gyaɗi-Gyaɗi, sai muka dawo unguwar Farawa, na zo a Mariri na yi secondary school. To daga nan na shiga Kumbotso. To daga Kumbotso kuma na ɗan dakata irin da ake cewa mutum ya ɗan yi gudun makaranta. Na yi gudun makaranta na zo saboda kuɗi nake buƙata a wannan time ɗin. Na zo na ɗan yi gwagwarmaya na ɗan nema abin da zan nema. Ta yadda na tsinci kaina a masana'antar Kannywood, akwai wanda na ga ana irin tsokanar sa ɗin nan yana waƙa daga nan, ni kuma abin ya burge ni abin da yake, saboda ya zo da wata basira da babu irinta, sai na fara bashi support. To daga support ya fara rubuta min waƙar har muka je muka yi waƙar. Daga baya har na zo na buɗe studio.
Bayan waƙa akwai wani abu da kake gudanarwa a masana'antar nishaɗi ta Kannywood?
Eh gaskiya lokacin da nake waƙa daga baya na zo na bar waƙa na dawo wani kamfani Jifatu. Na zo na yi aiki a Jifatu, da na bar Jifatu sai kuma na dawo nake a studio again. Daga studio sai na fara aikin directing da kyamara da kuma editing. Amma wani ne na siyo mai kayan sai yake bani wahala. In muka je muka yi aikin, ni director ne, shi kuma cameraman ne da editor, sai bani wahala. Garin haka ne kuma sai na ƙoƙari na koya. Amma koyar abin da za ka yi mamaki, ba makaranta na je ba kuma ba, irin zuciya ce ta saka ni kawai na je yau na ɗauki kwamfuta ta na je na sa na fara editing ɗin. Wallahi Allah dai ya bani sa'a na haɗa waƙa guda ɗaya. To da na kawo ogogi na da wani ana ce mai Bello, a Bello Bokal da Ibrahim Kas, da na kawo musu na nuna musu sai suka ce ai abin nan yayi kyau. In daina cewa ma ni ɗan koyo ne na iya. Sai suka ce in zo in ringa neman ilimi ma a wajensu.
Waɗanne ayyuka ne wanda in aka kalla za a iya cewa eh wannan MSK ne, ko kuma za a sanarwa al'umma da su su gane wannan aikin MSK ne?
To yanzu suna da yawa gaskiya. Akwai misali irin su abin ya motsa, in na rasa ki, a wani waƙa insha Allah, duk dai da yawa gaskiya dai ayyukan da yawa. Akwai ɗan dako, duk gasu nan dai.
To misali a cikin waƙoƙin da ka yi ɗauke su, wacce ce za a iya cewa ka yi ta cikin sauƙi, kuma wacce ce ka yi ta wacce ka samu tsanani a yin ta misali?
To kamar yanzu misali abin ya motsa na yi ta a cikin sauƙi saboda na je garin a Jos na yi, sai aka fara ruwa, ana ruwa ka ruwan kamar ba zai ɗauke ba, muka ce kai mu shiga mu fara da kayinta da kuma Allah ya ba mu nasara bai fa irin cikin minti 40 50 ɗin nan muka gama ba. Amma akwai wata waƙa in na rasa ki sai da ne kwana 4 ina yi. To kaga irin wannan kaga ba za ka haɗa ba, kuma duk waƙa ce, kuma duk abu bai fi minti uku uku ba.
To me ya faru?
To akwai ƙalubale da yawa a ciki wanda sai da ma muka gama ma aikin kwata-kwata ma muka gama shi, sai kuma muka zo mun zama mu tafi, sai muka ga akwai wani ɓangare da ba mu ɗauka ba ma.
Haka muka sake sa wani lokacin muka je muka yi. To shi waƙa yadda take, akwai irin misali set design. To iya wannan set design ɗin akwai irin set light. In kana so ka samar abinka, akalla mai light sai iya ɗaukan ma wajen irin minti awa 3 wannan ɓangaren bai gama saita ma ba, kuma a ce a rana ɗaya zaka iya ɗaukan kamar ɓangare guda biyar, sai iya ɗaukan ma wannan a wannan bai gama ba, in dai kana so ka samar da abubuwa mai kyau. To duk irin wannan yana daɗa cinye mana time da kuma sannan irin set design waje ne wanda babu shi kake so ka samar da shi wani irin looks kamar abin haka, to dole shi ma sai ka bashi lokaci sannan yayi. Sannan kuma ana kan samu irin matsaloli ko na ruwa ko kuma ga abubuwan da kuka yi da shi irin kamar komai set design da komai, kuma ka zo a lokacin nan ba haka ya saman ma ba. To za ka ga duk irin wannan ƙalubalen ana irin sassamun shi.
To misali, duk da waɗannan abubuwan da ka faɗa, ita kanta waƙar ka faɗi yadda ake yin ta ne. To misali, ta yaya ake samar da bidiyon shi kansa?
Yau wato shi bidiyo farko mutum ne zai zo ya same ka ya ce yana so ka mai aiki. To amma da za ka fara ce mai bari in turo min da waƙa. Ka turo da waƙa, ni ina iya tsayawa kamar tsawon kwana 5 ko ƙarƙari shi ne 3 in saurari waƙa, kuma ba wai in saurara in ajiye ba, zan iya yi ne ina ji ta shiga jikina. To a nan nake samun a cikin waƙar nake fitar da concept. To idan na fitar da concept sai zo in baka budget guda uku, in baka irin high budget da irin da low budget da mene.
Middle class da kuma low budget.
In na baka su, to sai in ga menene kai za ka iya a ciki. Duk abin da za ka iya sai mu da wannan amfani da wannan abin. Sannan kuma kamar yadda a cikin waƙa bacin mun yi duka wannan, to sai a fara saka date ɗin fita location. To kafin nan kai kuma in aka tura ma da kuɗi da abubuwan da za ka yi, kai ma waƙa ya danganta da mutane da kala-kala. Akwai mamakin waƙa ce da rawa, za ka tura musu da kuɗin rehearsal ɗinsu da kuɗin ka tura mai costume, ka ce ga irin costume ɗin da kake so ku yi design ɗin costume da shi, a zo a yi costume. Sannan 'yan rawa suna can suna yin rawar su, suna koyon rawar. Daga nan kuma still sai a taho idan da akwai mai set design, shi ma a tafi ya je ya tsara set design ɗinsa da komai da menene. Daga nan kuma sai ka ga an zo an fita location daga location har sai a zo a samar da aikin.
Za ka ga a cikin waƙoƙi haka, musamman na Kannywood, akwai wasu 'yan siddabaru da abubuwa haka da suke faruwa. Wai ya ake samar da waɗannan abubuwan?
Eh, na ji daɗin tambayar nan. Akwai wani aiki da na yi ana ce mai Tarko da Abale ne. To za ka ga aikin ana harbi, ana ɗaukar mutum a doke shi jini ya fito, a ɗauke shi a buga shi a ƙasa da komai. To irin wannan kamar faɗace-faɗacen mun yi shi gaske, dukan mutum ɗin ake ya hantsulo ya faɗo ya dara ɗin, amma harbin ba gaske ba ne. Sannan kuma akwai masu VFX, su kuma wannan su ma editors ne, su kuma su suke samar da harbin da jinin da komai. Idan mun gama aikin, yawanci wani zubin mukan zauna da su, mu zo mu ce ga abin da za mu, ga abin da za mu, su ba da shawarar su me kaza, sai mu samar da abin. Idan muka samar da abin sai mu zo su ma muka gama editing sai mu ba su, su ma sai su je su samar da wannan siddabaran ake yi.
Kamar ni yanzu idan ina so na koyi kyamara ko na koyi editing, ya abin yake?
To in kana so koyi kyamara ko editing, yawanci hanya guda biyu ne. Amma yawanci akwai harkar karatu. Dan da na ƙoƙarin buɗe wata makaranta ana ce mata 08 Academic. Shi harkar koyar da kyamara ne da irin siddabaru da editing da directing da komai da producing da management ɗin da za a yi duk irin a ciki. To akwai wannan, akwai kuma hanya ta kamar mu mutum ya zo ya same ni ya mu wannan da shi, ya ringa bina yana ganin me nake yi yana koya.
Ya zama kamar yaron ka kenan.
Eh.
Yanzu ƙofa a buɗe take misali kenan ga waɗanda suke son su koyi harkar kyamara.
Sosai ma kuwa, sosai, ƙofa a buɗe take.